Assalamu alaikum masu sauraron mu, barka da zuwa tashar Arewa Package TV, tasha da ke kawo muku labarai kan fitattun jarumai a masana'antar Kannywood. Ku danna mana subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu idan mun ɗora. Wasu matsaloli da ƙasar Nijar za ta iya fuskanta sanadiyyar juyin mulki da aka yi. Tun dai bayan da aka yi juyin mulki a jamhuriyar Nijar ake ta zaman zulumi da fargabar abin da zai iya faruwa nan gaba. Kakakin sojojin ƙasar Nijar Manjo Abdurrahman ne ya sanar da juyin mulkin ta kafar talabijin ɗin gwamnatin. Sai dai kuma sojojin har yanzu ba su bayyana waye shugabansu ba ko shugaban ƙasar zuwa lokacin da suka yi sanarwar. Dalilin da sojojin suka bayar na juyin mulkin su ne yawaitar cin hanci da rashawa, matsin rayuwa da talakawa ke ciki da kuma rashin tsaro. Sai dai wasu masu sharhi sun bayyana cewa juyin mulki baya kawar da matsalolin da suka bayyana. Sai dai abin dubawa a nan shine me ƙasar ta Nijar za ta iya fuskanta sanadiyar juyin mulki da aka yi. Masana sun lissafo wasu abubuwa da ka iya faruwa da ƙasar sanadiyar juyin mulki. Na farko dai shine matsalar tsaro, saboda babu wata ƙasar da aka yi juyin mulki face sai matsalar tsaro ta ƙara addabar wannan ƙasa. Misali ƙasar Mali, Burkina Faso, kuma hakan zai iya tsorata masu zuba hannun jari a ƙasar. Na biyu, matsalar tattalin arziki, saboda Nijar za ta iya zama saniyar ware a cikin ƙasashen ECOWAS. Hakan zai sa ta daina samun tallafi da take samu daga ƙungiyar. Na uku, Nijar za ta iya fuskantar jerin takunkumai daga ƙasashen duniya, wanda daga ƙarshe talakawa ne za su wahala ba wai masu mulki ba. Sai na ƙarshe, juyin mulki zai iya naso zuwa sauran ƙasashen da ke makwabtaka da Nijar ɗin, duk da cewa wannan ba su ne kawai abubuwan da ake tunanin ƙasar za ta iya fuskanta ba. Domin juyin mulki yana zuwa da matsaloli iri daban-daban da ba za a iya tantancewa ba. To masu sauraron mu, kada ku manta dai ku danna mana subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu idan mun ɗora.